A yau ne dubban al'umma daga sassa daban-daban na jamhuriyar Nijar suka fito tare da yin dafifi domin nuna goyon bayansu ga sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hotuna, ɗaruruwan mahalarta taron dai na nuna goyon bayansu ne ga sojojin juyin mulki na aniyarsu ta yanke duk wata alaƙa da ƙasar Faransa mai halin kaska, wacce ta daɗe tana shan jininsu da na kakanninsu da suka gabata. A yanzu yanzu dai jagorancin juyin mulki a Nijar waɗanda suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum suka ƙaraso a babban filin ƙwallon ƙafa na Seyni Kountché da ke birnin Yamai don gudanar da taron addu'o'i da zaman lafiya ga jamhuriyar Nijar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara wa jamhuriyar Nijar zama lafiya, ya sa wannan juyin mulki da aka yi shi ne mafi alkhairi ga ƙasar da ma al'ummar ƙasar baki ɗaya. Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu, ya zaunar da mu lafiya, amin summa amin.